A bisa ilimi da yaƙini. Don haka ku ji, duk ruɗanin da Najeriya take ciki da duk hayaniyar da Zaria take ciki, baka da hujjar da zaka ce 'yan bidi'a sun yawa, saboda haka zaka bi bidi'a. Ka ce saboda masu kira zuwa ga kaza, duk gidan rediyon da aka buɗe su za a ji, saboda haka sai ka ce wannan dalili ne akan za ka bi abin da suke. A'a, lallai ne ka koyi ilimi a wurin malaman sunna, kuma ka tsaya wa tafarkin ahalus sunna gam a bisa yaƙini. Don haka cewa kai ahalus sunna ne, baka zuwa kana koyan ilimi a cikin littafi, ko kana bata kanka lokaci ne, kuma kana yaudarar kanka ne, kuma akwai yiwuwar ka iya fadawa kowace aƙida. Baka da wata isma diniya, baka da wani kariya, baka da wata garkuwa, ba abin da zai tsare ka daga ka bi bid'a ko son zuciya. Mafi lalacewa, mafi sauƙin lalacewa da zaka shiga ita ce sai ka fara zargin masu karatu cewa ai kai ma ahli sunna ne, amma yaya su suke da zafi? Ya dole suna da bambanci da kai. Kai fa baka karatu, jahilin ahli sunna ne, su kuma ahli sunna ne masu karatu. Saboda haka wannan irin 'yan bid'a da al'imamul Bagawi ya tashi cikinsu, amma kasantuwar shi ya tsaya ya koyi ƙur'ani da hadisi, ya kankame yana karanta tarihin malaman farko, ko kaɗan bai kaɗu ba. Hasali ma sai ya zama me? Sai ya zama shi yana bin manhajin ahli sunna ne da ilimi da yaƙini, ba shi da tantama ko kaɗan, ba shi da shakka ko kaɗan. Wada'a ilaihi bi fahamin, kuma ya rinka kiran mutane a taho a bi tafarkin magabata da ilimi wa diraya da iyawa, fi wasu tilkal mazahib, a tsakiyar waɗannan mazhabobi, wal afkar, da irin waɗannan aƙidoji, allati atharat fi ghairihi, waɗanda sun yi tasiri a kwakwalan wasu min ulama'i asri. Duk waɗannan malaman da suka muka faɗi, har su Ibn al-Arabi, har su Baji, ba wanda ya tsira daga waɗannan bidiyoyin. Za ka samu in nan ba a ja wannan ta wajen mazhaba ba, za a ja wannan a wajen aƙida. Yanzu Baji ash'ari ne, Ibn al-Arabi ash'ari ne, Mawardi ash'ari ne, Zamakhshari mu'tazili ne. Ga karatun suna da shi, amma sai yawan zagin malam. Karatun bai amfanar da su ba. Me yasa? Saboda ba su lazimci tafarkin da al'imamul Bagawi ya lazimta ba. Da haka shawarata da nasihata ga duk wani ɗalibin ahli sunna, ka lazimci karatu, ka lazimci ƙur'ani da sunna, ka lazimci karanta tarihin malaman farko. Za ka ga duk yadda ruɗanin 'yan bidi'a ya faru ko ba za ka kaɗu ba. Kai dai ka ji irin wannan zamanin da ya rayu, zamani ne ma fa ba irin wannan ba, ya sha bamban da irin wannan. Domin irin wannan zamanin gwamnatocin suna goyon bayan 'yan bidi'a ne waɗanda kawai za su yi musu abubuwan biyan buƙatarsu. A wancan zamunan kuwa gwamnati ce take tabannin bidi'a ita da kanta, ita da kanta ce za ta yi rijista, ita gwamnatin Shi'a ce, ita gwamnatin Ash'ariyanci ce, ita gwamnatin kaza ce. Amma yanzu ba wata gwamnati da take tabannin haka a ƙasar nan. Sai dai me? In ta ga cewa wancan ya iya mata tsubbu, to sai ta je rinka mata tsubbu, shine sai ta rinka taimaka a ɗariƙar shi ko ƙungiyar shi ko mazhabar shi. Ina fata an gane. Amma a wancan lokacin gwamnatocin sun rayu ne domin su gina waɗannan irin munanan aƙidoji. Amma al'imamul Bagawi ya iya scaling away, ya iya kuɓuta ba tare da duk wata bidi'a ta yi tasiri kamar yadda bidiyoyin suka yi tasiri akan malamai wa mashayikhi waqtihi, da kuma shehunan zamanin shi. Wala alla khaira shahidin ala salamati aqidatihi wa sifatihi mu'allafatuhu. Kaga in kana son ka gane gaskiya abin da nake faɗi ko, duk waɗannan zantuttukan ka ji su, amma ka san abin da zai tabbatar maka da gaskiyarsu? Ka karanta littafan al-Imam al-Baghawi, zaka ga duk abin da muke faɗi ya tabbata. Allati qarrara fiha ma yadhhabu ilayhi fi umuri al-i'tiqad, waɗanda a cikin waɗannan littafai al-Imam al-Baghawi ya tabbatar da aƙidojin shi.